Da suka yanke shawara cewa to yanzu abin da za a yi, za mu shugabantar da wanda duk ya fara shigowa bayan wannan tattaunawar ya mana hukunci akan suwaye ya kamata su ɗauki Hajarul Aswad su ɗora shi inda yake. Da Annabi sallama ya shigo aka shugabantar da shi ya wannan aiki, sai ya ɗauko mayafinsa mai albarka ya shimfiɗa, sannan ya ɗauko Hajarul Aswad biyadihi sharifa ya ɗora akan wannan mayafi, ya umarci kowace ƙabila ta ba da wakili, ko kowace ta ba da candidate, don me? Don a haɗa kan al'umma waje ɗaya, saboda babu wani alkhairi a cikin rarrabuwar al'umma. Aka haɗu, aka kuma kama, aka kai shi har daidai jikin Ka'aba, ya ɗauka da hannunsa mai albarka ya ɗora shi a inda yake. Wannan duk yana gwada mana haɗin kan al'umma. Sannan lokacin da Manzo Allah sallama Allah ya aiko shi, nukta muhimma a nan shine wato haɗin kai baya nufin cewa dan mutane suna can bisa ga wani abu wanda ba daidai ba a ce ba za a wato rabu da su ba. Matuƙar abin da suke kai ba daidai ba ne bisa ga umarnin Allah, dole a bar su. Aka bar wato mutanen da suka ƙi ansa kiran Allah. Lokacin da Allah ya aiko shi, ya fara, tunda Allah ya ce masa anzur ashiratakal aqrabin, ya fara da tara ‘yan uwansa da danginsa mafi kusanci da shi, ya kira su zuwa ga Allah. Sai dai abin takaici, mafi yawansu a wannan lokaci ba su bi ba. Amma aka samu Abu Jahalin ya yi kalma ta rashin ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To ala ayyati hal, daga baya da yawa daga cikin dangin sun bi, sauran al'umma su ma suka bi. Wannan yake gwada cewa wato duk yadda jama'a suke, duk yadda suke, idan ya zama wannan abin da suke kai ɗin ba shi ne daidai ba, to babu laifi a bar su a koma kan daidai. Haka tarihin manzon Allah sallama in ka duba, a lokacin da manzon Allah sallama ya tashi daga Makka ya koma Madina, ya samu Ausu da Khazraj suna cikin fitintunu da rigingimu da tashin hankali da faɗace-faɗace da yaƙe-yaƙe. Amma Annabi sallama ya zame musu kamar wata allura ta ɗinke su, ya maida su abu ɗaya, suka zama ‘yan uwan juna, suka zama masoyan juna. Kuma a farkon shigansa Madinan ma, na daga cikin abubuwan da ya fara yi wanda a tarihin duniya duka ba a taɓa ganin irin wannan ba, shine mu'akha baina sahaba, baina muhajirin wal ansar, wato haɗin kai tsakanin mutanen Makka da mutanen Madina. Saboda mutanen Makka sun taso daga garinsu, sun bar komai nasu, da yawansu har iyalinsu sun baro, balle dukiya. Sun dawo Madina don su tsira da addininsu. Da Annabi sallama ya wannan haɗi tsakanin mutumin Madina da mutumin Makka, ya haɗa su su zama ‘yan uwan juna, su taimaki juna a cikin lamarin Allah da rayuwa. Haka suka yi har ya zama a karan farko har gado ake yi tsakanin wannan ‘yan uwantaka da Annabi sallama ya haɗa tsakanin mutumin Makka da mutumin Madina. Daga baya kuma ya zama wato mansukh. Wannan idan har yana nuni zuwa ga wani abu, yana nuna mana yadda ya kamata mu rayuwa ne a cikin son juna, cikin taimakon juna, cikin haɗin kai. Domin ma'anar haɗin kai shine wajibi ne mu haɗa kai ko da akwai bambance-bambance a tsakaninmu. Bambance-bambancen nan na gari ne, na yare ne, na fahimta ne, dole ne mu ajiye wannan bambance-bambancen mu haɗa kai mu taimaki juna. A lokacin manzon Allah al'umma haɗe take, illa kawai suna.
Wayannan al'ansaru sunansu, wayannan muhajirun sunansu ko? Amma wannan sunaye ba su nuni ga zuwa wani rarrabuwar kai ko wani son juna fiye da misali mutumin Makka ya ji ya fi son mutumin Makka akan mutumin Madina, ko mutumin Madina ya ji ya fi son ɗan uwansa mutumin Madina akan mutumin Makka. A'a, wannan kawai suna ne na daga wato da yake da alaƙa daga inda suka taho da kuma su wayannan inda aka same su. Idan ka kalli wato sunna ta Allah, za ka ga cewa Allah Maɗaukakin sarki da ya halittar ɗan adam ya aiko wa ‘yan adam mala'iku, wato ‘yan adam ina nufin manzanni, aka aiko musu mala'iku su manzannin cewa su isar da saƙon Allah ga sauran bayinsa. Wannan shi ma yana nuni zuwa ga haɗin kai. Allah yana so ya haɗa bayinsa a ƙarƙashin wato wani mutum guda ɗaya da sunan annabi, domin Allah Maɗaukakin sarki yana da mala'ikun da in ya ga dama, in ba don son haɗa kan wato bayinsa ya zama suna abu tare ba, idan ya ga dama yana da mala'ikun da zai aiko wa kowannenmu mala'ikansa. Ko? Yana da wannan mala'ikun. Idan ka ce wani lokacin sallah kaza, ce a ni ba haka mala'ika na ya ce mun ba, ni ga abin da mala'ika na ya ce mun kaza kaza, ai azumi kaza, ce a ni mala'ika na ce min yayi kaza kaza. Misali, Allah ya yarda ma yayi haka in ya ga dama, amma bai yi haka ba, sai ya haɗa mutane na gari guda ko na garuruwa da yawa, ya ba su wani jagora a matsayin shine wato wakilinsu daga Allah Maɗaukakin sarki. Har ƙarshe abin ya je ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi sallama, wanda ya zama shine jagoran dukkanin annabawan, duk da ya riga wato sun riga shi zuwa. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi aikin da bai ba kowa a cikinsu ba, wato ya ba shi saƙon shi duk duniya ne, sannan duk duniya ɗin nan ba mutane kaɗai ba, har da aljanu, sannan kuma ba iya lokacinsa kaɗai ba, tun daga sanda aka aiko shi har ya zuwa Allah ya naɗe ƙasa shine manzon Allah. A wannan ne ya sa wato malamai suka ce wato damar da aka ba wa malamai tun daga na sahabbai har zuwa yanzu su ijtihadi ita ce take hana buƙatuwar aiko wani annabi bayan annabi Muhammadu. Da Allah ya ƙaddara cewa annabi shine wato na yin ijtihadi a cikin abin da nassin Qur'ani ko hadisi bai zo da shi ba. Wannan ya tabbata a lokacin da bin Jabal Yaman ya ce masa, Mu'az, idan ka je Yaman da me za ka yi hukunci? Ya ce, ya Rasulallah, zan yi hukunci da littafin Allah. To Mu'azu, idan ka duba littafin Allah baka ga wato ansar abin da aka kawo maka kai hukunci ko kai fatawa a kansa ba, ya za ka yi? Ya ce, zan duba cikin zantuttukan ka ya Rasulallah, wato hadisan manzo Allah sallama. Ya ce idan ka duba cikin hadisai na da ka sani baka ga ansan wannan fatawa ko wannan tambayar da aka maka ba, ya ce ba zan yi ƙasa a gwiwa ba ya Rasulallah, zan haɗa abin da na sani da Ƙur'ani da abin da na sani a hadisi in yi wato ijtihadi har in fidda hukunci. Wannan yake gwada ijtihadi ko? To wannan shine gadan da wato malamai suka yi din. Ba ana cewa al'ulama warathatul anbiya'i ba? To wannan shine gadan. Wannan kuma shi yake ƙara ɗorar da manzancin manzan Allah, damar da wato Allah ya ba wa al'ummar annabi Muhammadu malamansu su yi ijtihadi. Dan da sai dai Mu'azu ya faɗi wannan, annabi ya ji daɗi, ya dafa ƙirjin Mu'azu yana cewa alhamdulillahi allazi waffaqa rasula rasulillah. Yace ka amma dai na ji daɗi da Allah ya datar da ɗan aiken ɗan aiken Allah. To ala ayyati hal, wannan ba komai ba ne illa wato haɗa ƙoƙarin haɗin kan al'umma. Kuma idan muka kalli wato wannan zamani da muke ciki, musamman in muna lura da abubuwa da suke faruwa a wasu fahimtoci na addini a cikin ƙasar nan da kuma wasu fahimtoci na addini a wasu ƙasashen, babu wanda ya hana cewa a samu saɓani, yasa a samu saɓani.
Tun a lokacin sahabbai ma ana samun saɓani. Ana samun saɓani. Wannan ya ga cewa kaza shine kaza, juna sallah ba, ko a kafirta juna, ko a yi wani abu mai kama da wannan. An ci gaba da tafiya tare, duk inda aka ɗan samu wani akasi za ka samu cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo sulhu, an ɗinke abin an koma tare. Kuma matuƙar ba mu dawo kan gwadaben da sahabbai suka rayu ba, to haka za mu ci gaba da ɓalɓalcewa, mu ci gaba da lalacewa. Kuma ba komai ne yake kawo rabuwar kan ba, mafi yawansa sai son zuciya. Son zuciya ne mafi yawa, da kuma barin zantuttukan manzon Allah. Lokacin da sahabbai suka je yaƙin Badar, duk da ƙarancin yawansu, da ƙarancin makamansu, da rashin shirinsu, sai gashi sun yi nasara, gagarumin nasarar da malaman tarihi suke cewa ƙila da ba a yi nasara a Badar ba, da musulunci bai kai yanzu ba, da an murƙushe shi a wannan ranar. Da amma tun da Allah ya nufi musuluncin zai kai har ƙarshen zamani, shikenan sai ya ba wa sahabbai, ya ba wa manzala sallama da sahabbansa nasara a Badar. Sai gashi da aka fito Uhudu, duk da yawan da makaman da shirin, aka kasa yin nasara. Saboda me? Saboda an bar umarnin manzon Allah. Kuma an samu wasu waɗanda suka yi ƙoƙarin ɗaukar ganima bisa ga wannan, wato barin umarnin manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam. Ba a samu haɗin kan da ya kamata a samu ba. To saboda haka idan ba mu samu haɗin kai ba, babu shakka za mu ci gaba da ɓalɓalcewa, mu ci gaba da lalacewa, mu zama koma baya. Amma matuƙar muka samu haɗin kai, to za mu koma irin yadda magabata suka yi, yadda suka samu nasara, insha Allahu mu ma za mu samu nasara. Wannan yana gwada cewa wato wannan tafiya ta Qafilatul Mahabba a ƙarƙashin jagorancin Maulana Prof. Ibrahim Ahmad Maqari ya zo, Allah ya kawo shi ne ya wani tajdidi. Tajdidi na wato ainihin abin da musulunci yake nufi. Musulunci wato yana nufin ka taimaki wanda yake musulmi da ma wanda ba musulmi ba. To idan baka haɗa kai da ɗan uwanka musulmi wajen taimakon shi da taimakon wani ba, wajen taimakon shi ba da yin abu tare da shi, to ta yaya za ka taimaki wanda ba ma musulmin ba? So da haka wannan yake gwada cewa lalle wajibi mu haɗa kai mu taimaki juna, mu haɗa kai mu taimaki juna har mu taimaki waɗanda ma ba ma musulmi ba. Mu ajiye maganar bambance-bambance, mu ajiye maganar bambance-bambance. Ba ruwanka da cewa wannan ɗan kaza ne, wancan ɗan kaza ne, waɗannan ‘yan kaza ne. Mu kalli abin da ya haɗa mu, mu kalli girma da ƙimar abin da ya haɗa mu. Ko ba komai, duk wanda aka ce musulmi, mun haɗu akan kalimatu shahada. Saboda haka babu wani abin da ya kai girman kalimatu shahada. Kalimatu shahada ta haɗa mu, to bai kamata mu tozarta wannan kalma ba. Bayan ita, salloli biyar sun haɗa mu. Bayan shi, azumi ya haɗa mu. Duk da bambance-bambancen da ake samu wani lokaci wajen ɗauka da ajiye, wannan wani abu ne na daban, amma dai azumi ya haɗa mu. Aikin hajji ya haɗa mu, zakka ta haɗa mu. To akwai wani abu da ake cewa musulunci banda wannan? Wannan shine musulunci. To ta yaya abin da ƙila kai kake ganin ni ba daidai nake ba, za ka ɗauki wato makami in har mun haɗu a nan, to ta yaya za ka ɗauki makami ka nemi sare ni ko ka nemi ko ka ma kashe ni don wani abu daban wanda kai kake ganin ba daidai ba ne? Ƙila kuma kai ne kake ganin shi ba daidai ɗin ba, amma daidai ne. Wani malami yana cewa babu abin da ya kawo waɗannan rigingimu da ake fama da su a kusan duk duniya yanzu na ta'addanci, illa ganin wasu da wasu suke yi ba musulmi ba. In har wani musulmi zai ga wani musulmi ba musulmi ba, To yana iya yin komai a kansa. Domin duk wanda ka ce shi ba musulmi ba ne, to kana iya kashe shi. Haka ai muke gani ko? Sun ce wannan ba musulmi ba ne, ‘yan kaza ba musulmi ba ne, sun yi ridda, sun yi kaza, sun yi kaza. In har ba musulmai ba ne, kana iya kashe su. Saboda haka wannan shine dalilin da ya kawo wannan kashe-kashen, wannan ta'addancin a nan ƙasar da ƙasashenmu na Afirka da ma sauran ƙasashe gaba ɗaya. An ce akwai wani bawan Allah da Kirista ne, Kiristan ne a Lagos. Rannan sai wani ya gan shi a masallaci, sai ya ce, "A'a, wane ka musulunta ashe?" Ce, "Wallahi na musulunta. Amma yana ga ka fito daga masallacin ‘yan kaza." Ya ce, "Eh, a nan na musulunta." Ya ce, "Ai su ma musuluncin nasu bai ba. Su ma mushrikai ne ai. Ai su ma ba musulmai ba ne." Ya ce, "Ba musulmai ba ne yana yanzu muka yi sallah ba." Ya ce, "A su ma mushrikai ne." Sai ya ce, "To yanzu ya za a yi?" Ya ce, "Ka zo mu je masallacinmu a sake musuluntar da kai, amma wannan musuluncin naka bai yi ba." Ya ce to, ya ja shi suka tafi masallacinsu. Ya je ya faɗi cewa wannan ya musulunta amma wajen ‘yan kaza ya musulunta. Na gan shi sai na ce ai su ma kansu musuluncin nasu bai yi ba balle kai. Mushrikai ne. Shi ne na kawo shi a sake musuluntar da shi. Ah, masha Allah, masha Allah, aka laƙanta masa kalmatu shahada, ya furta, aka gaya masa sallah, azumi, zakka, hajji, ka je kai wanka da sauransu. Da ya fito sai wannan ɗin ya rako shi, yake ce masa, "To ai wannan the same abin da aka gaya min a can ne yayi. Da abin da aka gaya min a nan, irin abin da aka gaya min a wancan masallacin da kaje su ne muke kan kaza da kaza." Irin dai wannan saɓanin da aka sani.